تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dad yake cewa kada ka tashi hankalinka. Abin da nake jiye ma mom ɗinka kenan tuntuni. Wannan al'amari kuma na iya kawo mana naƙasu da koma baya ta fannin kasuwancinmu. Musamman ma kai da yanzu idanun kowa suke kanka saboda ɗaukaka da Allah ya yi maka. Wannan ne dalilin da ya sanya na neme ka domin in sanar da kai abin da nake so ka yi, domin idan muka dakata ta mahaifiyarka ba za a taɓa samun maslaha ba. Jinjina kai yake yi cikin tashin hankali, me mom ɗin shi take so ta zama ne? Wai shin yin kuɗi ko arziki kansu farau ne? Bai taɓa da na sanin arzikin da yake da shi ba sai yau. Bai taɓa da na sanin haihuwar shi gidan da suka rufa suka tada kai da arziki ba sai yau. Yana ji a ce da ma gidan da kullum rana ta Allah sai an fita an nemo za a kawo musu su ci. Su yi makaranta ta gwamnati, su kwana a saman katifa ko tabarma. Aka haife shi, yana jin da hakan sai ya fi zame mishi mafi alkhairi da kwanciyar hankali. Maganar Dad ɗin ce ta katse mishi tunanin da yake yi. Idan Allah ya kai mu gobe ka ɗauko matarka ku dawo gida. Ni da mahaifiyarka da Alhaji Yaya za mu je Can garin su Umman ita matar taka. Mai martaba sarki na neman ganin mu, sai dai ina so kafin mu dawo duk yanda za ka yi ka nemo duk wani information akan Alhaji Yaro da dukkanin harƙallolin da mom ɗinka ke yi ba tare da mun sani ba. Wannan kuma zai faru ne tare da taimakon Barista Kabir. Saboda haka dole ne ka ɗaura ɗamba ka ƙarfafa zuciyarka. Ni na sani za ka iya cin karo da abubuwan da za su iya dagula maka lissafi. Saboda ka san halin Hajiya sarai, ba jin magana take yi ba a lokuta da dama. Dole ka aro jarumta ka sanya ma ranka. Dole ka ƙarfafa ma kanka gwiwa, insha Allahu za mu kawo ƙarshen wannan al'amari cikin sauƙi. Ni ma kuma idan na dawo da izinin Allah zan taimaka maka ɗin. Don haka yanzu ka tashi ka je wajen matarka. Zuwa da safe kuma ku koma gida. Sai dai kafin safen ya kamata ka yi nazari ta yadda za ka ɓullo wa wannan al'amarin cikin sauƙi ba tare da ka ja hankalin 'yan jarida ba ko gidajen rediyo. Sai da ya nisa sosai sannan ya yi ma dad ɗin nashi sallama. Da kallo ya bi shi yana mai kallon mug ɗin coffee ɗin da ya ajiye a ƙasa, wanda bai ma san ya sauke shi ba ko sau ɗaya kuma bai kai shi bakin shi ba. Har ya fice daga cikin falon sannan ya sauke numfashi yana mai cewa, haka nan za ka ci gaba da haƙuri da mahaifiyarka. Abubuwa da dama da take aikatawa ba ta yar a ƙasa ba ne. Har bacci ya fara fusgarta lokacin da na ji shigowar shi. Sai da ya kulle ko'ina sannan ya nufo ɗakin, lokacin har na sauko daga bisa gadon. Jikina sanye da pajamas masu taushi tare da sulɓi. Kaina sanye da hula mai taushin gashin mage. Na cusa dukkanin gashina da yake tsefe ciki sai na yi kyau. Ko ni lokacin da na yi wankan na gama shiryawa, kasa daina kallon kaina a madubi ne duk da fuskata babu komai a samanta. In ka ɗauke face cream da glow da ke sama. Bakin ƙofa muka ci karo da shi yana ƙoƙarin shigowa, ni kuma ina ƙoƙarin fita. Saman ƙirjin shi na faɗa ban sani ba sai da na ji ya sanya dukkan hannuwan shi. Ya zagayo bayana da su ya rungume ni tsaf a cikin faffaɗan ƙirjin shi. Lif na ina mai amsa saƙon zuciyar tashi. Sai dai yanayin yadda na ji tana bugawa da sauri da sauri ne ya sanya ni ɗagowa cikin hanzari ina mai kallon fuskar tashi. Idanun nashi a ƙulle suke ruf sai zara-zaran gashin idanun shi da nake iya hangowa haɗe da girar shi mai kyawun yanayi. Yayana, kana lafiya kuwa? Abin da na iya cewa kenan har yanzu ina cikin jikin shi sosai. A hankali ya buɗe idanun nashi yana mai ɗora su saman fuskata, sai kuma ya shiga zame hular kaina a hankali zuwa rabin kan nawa yana mai ɗora bakin shi bisa forehead ɗina. Ya shiga sakar mini wani irin kiss. Ni dai har yanzu tsaye nake, hannun shi guda tallafe da ƙuguna. A haka na shiga jan shi zuwa bakin gado. Safar shi na shiga saɓule mashi tunda ya riga ya cire takalman already. Bai hana ni ba sai kallona da yake yi. Wata irin ƙaunar shi na ratsa ni a yanda nake ji a yanzu. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da shi ba. Toilet na wuce na haɗa mishi ruwa, yau kam sai dai ni na taimaka mishi wajen wankan. Ina lura da shi yanda jikin shi yake a sanyaye. Kuma yana yawan tafiya tunani, hakan ce ta sanya ko da muka kwanta sai dai kawai ya rungume ni. Yana mai sakin ajiyar zuciya akai-akai. Inda ni kuma na ji daɗin jikin nashi, tuni bacci ya kwashe ni, yayin da shi kuma ya zurfafa a cikin tunani. Dole ne ya ce ma Bilal ya dawo, ba zai iya shi kaɗai ba. Matsalar mom za ta iya tarwatsa mishi kwanya tuni. Yana buƙatar mataimaki kuma baya so damuwar shi ta shafi Swan ɗin. Shi ya sa dole ne duk yadda zai iya kauce mata wajen faɗawa cikin damuwar ita ma. Da safe bayan sun gama komai na al'ada ne yake ce mata ta shirya za mu koma gida. Kamar yadda bai min wani cikakken bayani ba, ni ma hakan ban tambaye shi ba na shiga haɗa kayan. Hakan da na yi ya matuƙar burge shi kuma hakan na nuna mishi ba zan taɓa bijire ma umarnin shi ba, sannan ni ɗin ba mai shiga al'amarin da aka nuna ba a son in shiga ɗin ba ce. Ya san ta da sanyin hali. Hakan ne ya sanya dole ne duk yanda zai yi wajen ganin ya ba ta kariya daga dukkan wani abu zai yi. Ba ya jin zai iya lamuntar damuwa da halin da yake ciki ya shafi matar tashi. Bai same ta da sauƙi ba, haka kuma dukkan wani al'amari da ya shafe shi ba ya jin shi da sauƙi. Har muka isa gidan, motar tsit ba mai cewa komai. Sai na ga yau ya koma min kamar ya Amin ɗin da na sani. Da can baya, muskili mara walwala da fara'a. Na san damuwar shi kuma ina ganin ƙoƙarin shi matuƙa. Hakan ce ta sanya ni ma sai ban nuna mishi na san yawan damuwar da yake ciki ba. Gudun kada ya ce ina shiga sha'anin shi, shi da mom ɗin tashi.
Ya yi mamakin da aka ce mishi su Dad sun wuce. Nihal ce ke sanar da shi hakan lokacin da muka shiga cikin gidan. Bata tanka mani ba, haka ni ma ban tanka mata ba. Na sha alwashin matuƙar gyara mata zama cikin ruwan sanyi. Shi bai ma ko kula da rashin gaida ni ɗin ba. Ya sanya kai riƙe da hannuna muka fice daga sashin. Da kallo ta bi mu tana mai taɓe baki cikin ƙunar zuciya. Cikin ranta take rayawa an gama da yayan nata. Sai dai duk yadda za ta yi ta ƙarƙashin ƙasa ita ma sai ta bi. Domin cusguna ma zaman nawa da yayan nata a cikin gidan. Muddin tana cikin gidan, na ce ai sai ki yi ta zama. Ki kalli abin da zai kashe ki da rayuwarki. Ko da muka shiga sashin namu bai zauna ba. Na kula yana cikin sauri ne sai ban tsaida shi ba. Na raka shi har ƙofa ina mai yi mishi a dawo lafiya. Sai da ya bani peck a goshi sannan ya fice. A sanyaye na koma cikin gidan. Wannan wace irin rayuwa ce? Dama haka rayuwar masu kuɗin take? Ashe haka nan talaka ke sha'awar rayuwar masu kuɗi? Ashe matsaltsalunsu sun fi na talakawa yawa? Takalma ne zai kwana bai da ko sisi ya yi bacci har da munshari. Amma mai kuɗin da yake da biliyoyi ya kasa bacci kamar yadda ya Aminu ya yi a daren yau ɗin. Kicin na wuce bayan na gama gyara ko'ina, dole in sama mishi abin da zai ci, wanda zai iya sanyaya mishi rai kafin ya dawo. Duk da na san maganin matsalar tashi sai dai Allah. Kai tsaye ofis ɗin Barista Kebi ya wuce. Shi kanshi barista ɗin ya yi mamaki jin cewa wai ya Amin ɗin ne da kanshi ya zo wajen nashi. Ba ɓata lokaci ya sanya aka shiga da shi har can ciki. Miƙewa ya da niyyar kawo mishi abin sha ya dakatar da shi. Bayan sun gaisa ne ya buƙaci da ya kawo mishi files na dukkanin kadarorin mom ɗin tashi da dukkanin wata takarda da ke ɗauke da shaidar zuba hannun jarinta da kuma sauran duk wani abu da ya shafi mom ɗin tashi. Ya yi mamakin ganin himilin tarin takardu sosai a gaban shi. Haka ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya yana dubawa. Ba zan iya fasalta halin da ya shiga ba. Da yana da hali kaf gabaki ɗaya dukiyar mom sai ya amshe ta daga hannunta. Ko za a samu zaman lafiya. Ko za a samu zaman lafiyar da za ta iya zaman aure kamar yadda kowace mace ke yi. Dad ba abin da ya rage ta da shi, sai dai har ta kai ga tana yin wasu hulɗoɗi da kuɗaɗen nata da bata iya sanya wani daga cikinsu ba. Sai dai shi barista ɗin shi ma dan ya zama dole ne gudun irin hakan. Zuciyar shi sai fat-fat take yi kamar za ta tsago ƙirjin shi ta fito. Ba arziki ya nemi layin Bilal. Daga yanda ya ji maganar aminin nashi ya san ba lafiya, shi yasa tun kafin ma ya faɗa mishi dalilin kiran ya shiga sanar mishi cewa gashi nan a airport zai taso. Kashe wayar yayi ba tare da ya ce komai ba, ya rufe folders ɗin yana mai maidawa bisa tebul ɗin barista ɗin da ya koma shi ma ya zauna. Ya yi relax yana ta kallon Al'amin da sai ka rantse da Allah bai taɓa dariya ba. Idanun shi sun kaɗa sun yi jawur da su. A hankali ya ɗago yana kallon barista ɗin inda a hankali ya buɗe baki. Muryar shi na cracking ya shiga cewa, "Ina so in gana da Baba Alhaji." "Ok yallaɓai, za mu iya zuwa yanzu." Abin da barista ya faɗa kenan yana mai miƙewa ya shiga tattara folders ɗin. Ya zuba cikin wata safe locker ya kulle da ɗan makulli. A motar ya Amin suke tafe yayin da barista ɗin yake zaune gefen ya Amin. Shi kuwa mutumin zaune kawai yake inda tuƙin ma da hannu ɗaya yake yin shi. Ya muskuta sosai inda hannun shi guda ɗaya yake bisa ƙofar motar ya dafe baki ɗaya da shi. Allah kaɗai ya san me yake kawowa a cikin zuciyar tashi. Mafita ɗaya ke gare shi kuma ya tabbata da izinin Allah zai same ta a wajen Baba Alhajin, ba zai taɓa barin wata ƙofa ta tozarta da za ta iya shafar ahalin nashi ba. Kusan duk inda suka gifta sai ka ga matasa na ɗaga musu hannu. Sun gane motar. Amma sam shi hankalin shi baya kansu, dalilin da hakan ne ma ya kira manaja ɗin shi. Tun da safe yake shaida mishi ya ba dukkanin ma'aikatan leave na kwana 2. Akwai muhimmin ayyukan da suka taso mishi. Inda dukkanin kamfanonin nashi na gida da na waje ya ba da izinin a ƙuƙƙulle su gabaki ɗaya. Zuwa dare zai gana da shugabannin nashi na kamfanonin. Amma ya bar hakan ne har sai Bilal ya dawo, inda shi ne zai aiwatar da kaso 80% na ganawar. Ko da suka isa gidan, shaida masa aka yi da Baba Alhajin ya tafi asibiti ganin likitan ido, wanda yake fama da shi shekara da shekaru. Dan dole suka dakata a babban falon baƙin inda barista ya fiddo system ɗin da yake recording komai na Hajiya Kuburan tun daga amsar aikin da ya yi nata daga hannun mahaifin nashi. Sosai ya nutsu tsaf yana kallon komai.
Akwai abubuwa da dama da bai fahimta ba, yana so ne har sai Baba Alhajin ya ƙaraso, inda yake sa ran jin cikakken ƙarin bayani daga gare shi. Tafiya ce da za mu iya kiranta da zaman shiru idan ka ɗauke Alhaji Mustapha da ƙwaliƙwal ɗin yayan nashi da ke gare shi kaf faɗin duniya. Su ne kawai suke yin ‘yar hirarsu jefi-jefi. Har yanzu zuciyar Kubra na gargaɗarta dalilin da ya sanya ta yarda ta biyo su wannan tafiyar. Sai dai sharaɗin da mijin nata ya gindaya mata shi ne kawai abin da ya katange ta daga cewa ba za ta je ɗin ba. Zuciyarta tana raya mata har yanzu wani ɓari na zuciyarta bai yarda da abin da aka faɗa mata ba, na cewa Umman 'yar sarauta ce gaba da baya, kuma masu arziki ne. Anya ba wata ƙulla-ƙulla aka yi mata ba? To ita yanzu ta ce ta je ina, gidan su kishiya? Wata zuciya ta raya mata, ɗan ƙaramin tsaki ta ja, wanda ita kaɗai ce za ta iya jin abin da ta yi. Wayar da ta fiddo tana lallatsawa har suka shiga cikin garin tana nazari. Ji take kamar ta ce su ajiye ta ta koma. Gabanta na matsanancin faɗuwa har kawo lokacin da suka fara ratsa tangama-tangaman gate ɗin tangamemiyar masarautar. Duk gate ɗin da suka bi sai direba ya tsaya da motar kafin a lura da wanda suke ciki a ba su izinin wucewa. Sun samu tarba sosai tun fitowarsu daga mota zuciyar Kubra ta tsinke. Anya kuwa gaskiya ne abin da take ji? Kai da ƙyar, anya wadda take matsayin ɗiya ga wannan babbar masarautar za ta iya tafiya ta yi zaman bauta na kusan tsawon shekara 20? Bayan ma kafin ta zo gidan ga dukkan alamu ta daɗe a wani wajen. Jikinta da komai nata baya nuna cewa ita ɗin wata ce. Kawai dai kawaici da rashin hayaniyarta ne za su iya shaida maka cewa ita ɗin ba ta son hayaniya. Ba daga nan ba, babu shaida ko kama. Da wannan tunanin suka ƙarasa fadar inda suka tadda an cika maƙil ana fadanci. Cikin girmamawa suka gaisa da kowa, ita dai Hajiya Kubra na zaune lanƙwashe da ƙafa kamar yadda suka ga kowa na yi. Sarauta ai ta fi kuɗi, duk da kuɗin ma na siyan sarauta. Wannan da nake gani kamar Kubra, ɗiyar Ibrahim ko? Cewar Waziri da yake zaune a gefen sarki. Duk da yanzu ba shi da wata fada a aji, kowa ya san matsayin da ya ajiye shi. Amma hakan bai hana aka tilasta shi fitowa majalisar sarki ba. Cikin mamaki ta ɗago kanta tana mai ƙare ma tsohon kallo. Kafin ta buɗe baki ta ce, "I, ni ce kuwa baba, ikon Allah. Yanzu ba ki gane ni ba Kubura? Ba mamaki, ai shekarun da yawa." Shi ma abin da ya faɗa kenan cike da jimami, lokaci guda kuma gaban shi na sake tsinkewa yana faɗuwa. Ba wanda bai yi mamaki ba, musamman ma Dad da mai martaba. Ikon Allah, shin ko ina kuma Waziri ya san matar? Da kallon shi ɗaya da ita ya kama sunanta? Ba tare da sake cewa komai ba aka sa sarkin zagi ya kiran jakadiya. Cikin gida aka sanya suka shiga da ita yayin da suke ratsa farfajiyar gidan take bin ko'ina da ido da kallo. Har ɗakin Mama Fulani inda aka yi musu iso suka shiga. Ta sha tarba ta ban mamaki duk da cewa dama an san da zuwan nata, ɗaki guda aka ware mata a cikin sashin Mama Fulani. Inda aka cika mata gabanta da kayan ciye-ciye. Ji take kamar ba ita ba. A yanda su Hajiya Sa'a suka bata labari ma, ai gani take yi kamar ya fi hakan. To ina ita Maryamar take? Tana cikin tunani ne muryar Umman ta karaɗe ɗakin da sallama. Cikin mamaki ta ɗago tana kallon Umman da kuyangi ke biye da ita a baya. Suna mai gyara mata zaman alkyabbar tata. Umarni ta yi musu da su ba su wuri za ta gana da uwar gidan tata, sai da suka fice ne sannan Umman ta maida kallon ta kan Mom ɗin. Cikin salo irin na sarakai ta buɗe baki ta fara cewa, "Barkanku da isowa, ya hanya? Fatan kun iso cikin aminci." Sakin baki Mom ta tana kallon ta. Anya Maryama 'yar aikinta wadda ke durƙusawa a gabanta ce wannan yanzu zaune a bisa kujera a gabanta kamar yadda ita ma take? Anya ita ce cikin wannan daula da tsantsar sarauta wadda za ta iya cewa ba ta taɓa ganin irinta ba? Saurin kintsa kanta ta yi wadda Umman ta lura da ita. Murmusawa ta yi lokaci guda kuma ta shiga cewa, "Lafiya lau. Ya muka same ku? Alhamdulillah muna cikin salama." Ita ma Umman ta ba ta amsa tana mai miƙewa ta shiga takawa tana faɗin, "Na bar ki lafiya, ki ci abinci ki huta, zuwa anjima." Bata jira komai ba ta ƙarasa ficewa. Mom ji take yi kamar ta yi hauka. Komai ya ƙarasa dagule mata. Wani irin baƙin ciki tare da tsantsar hassada ne ƙarara ke cin zuciyarta. Ga asara. Ga asara ga ci gaban da Umman da ta gani. Ita dama tun can ta tsani wani ya fita.
Ta fi so kullum ta kasance ita ce sama a kowa. Shi yasa tun tana yarinya kafin ma ta bar ƙasar zuwa karatu kowa ke shan wahalarta. Duk wanda yake ƙasa da ita baya taɓa hutawa in dai tana ƙasa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.